الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan tara 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran, wanda shine majalisi na 151 a cikin wannan sura, shine kuma zama na 378 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 194, faɗin Allah ta'ala: rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Cire shi na saka.
إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض.
Buɗe escort nan.
فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Ita ce tasu wannan ko?
جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله.
Ko gaci.
والله عنده حسن الثواب.
Allah ta'ala ya ce: rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Wannan ayar muna cikin karatunta a darasin da ya gabata, mun faro karatunta ba mu yi nisa ba, a inda Allah yake ba mu labarin addu'o'i da wa'annan al'abrar ɗin suka ci gaba da yi, suna masu cewa rabbana, ya Ubangijinmu, suna sake maimaita wannan suna na rabbu wanda yake kunshe da sifa ta rububiyya, saboda suna neman addu'ansu ya samu karbuwa, wanda abu ne da ake da buƙata wajen mai addu'a ya yawaita yabon Allah da ambaton Allah, musamman da abin da ya shafi sunansa na rabbu, wanda yawa yawan addu'o'in da suke zuwa a cikin Alkur'ani zaka ga da wannan sunan suke zuwa. Yawa yawan addu'o'i da suke zuwa a Qur'ani suna zuwa da rabbana ko rabbi ko abin da ya kama da haka, saboda amsa addu'a yana daga cikin manufofi na rububiyya. Suka ce: ya Ubangijinmu, wa atina ma wa'attana, kuma ka ba mu abin da kai mana alkawarinsa. Wa atina ma wa'attana, kai mana abin nan da kai mana alkawarinsa, ala rusulika, akan manzanninka. Wato ka ba mu abin nan da kai alkawarinsa a gare mu na lada, lada wanda yake mai yawa akan ayyukanmu idan mun yi, ka ba mu lada, ka ba mu lada akan aikin da muka aikata wanda kai alkawarin in mun yi za ka ba mu alkawarin nan, kuma ka yi mana shi ne ala rusulika, akan manzanninka. Nan malamai suka ce ala rusulika ɗin nan yana ɗaukar ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko, ai alal imani bi rusulika, rabbana wa atina ma wa'adtana alal imani bi rusulika, ka ba mu abin nan da kai mana alkawari akan imani da manzanninka, cewa idan mun yi imani da manzanninka za ka ba mu lada, za ka ba mu sakamako Akan wannan imanin, to ka ba mu abin nan da ke mana alkawari. Ma'ana ta biyu, rabbana wa atina ma wa'adtana ala aidi rusulika, ka ba mu abin nan da ke mana alkawari akan hannayen manzanninka, abin nan da ke mana alkawari ta hanyar su. Su manzannin su suka zo mana da labari cewa idan kun yi kaza, kun yi kaza, kun bar kaza, kun bar kaza, to Allah ya alkawari zai ba ku kaza. To ya Allah, ka ba mu abin nan da ke mana alkawari ta hanyar manzanninka. Amma sai aka yi ta'abiri da kalmar rusul, ana nufin abin da ya zo ta hanyar su manzannin. Me yasa? Saboda su manzannin su ne suka zo musu da alkawarin. Su manzannin su ne da kansu suka zo musu da wannan alkawarin, suka ba su labari. Ba wai Allah ne ya magana da su baki da baki ba. Allah ya musu alkawarin ne ta hanyar wa'innan manzannin. Manzannin su ne suka yi wa muminan wa'adi, abin alkawari da abin da Allah ya musu alkawari. Sannan suka yi alkawarin azaba ga wanda suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. To shine suke roƙon Allah ya ba su abin nan da ya musu alkawari ta hanyar wato manzanninsa subhanahu wa ta'ala. To abin da aka yi musu alkawarin ta harshen manzanni, abin da zai fi zama azhar shine sakamakon duniya da kuma na lahira, ba sakamakon lahira kaɗai ba. Domin a can gaba za mu ji inda Allah zai ce fa'atahumullahu thawabad duniya wa husna thawabil akhirah, sai Allah ya ba su sakamakon duniya da kuma mafi kyau na sakamakon lahira. Wani ya nuna ashe abin da Allah ya musu alkawari ya ƙunshi sakamakon duniya ta hanyar ba su nasara a duniya da taimakonsu da karfafarsu da sauran abubuwa irin wannan, sannan kuma da sakamako na lahira wanda shine aljanna. Wanda ayat da take tabbatar da wannan faɗin Allah ta'ala, wa adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Allah yayi alƙawali ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku suka aikata aikin kirki, to zai khalifantar da su a ban ƙasa kamar yadda ya khalifantar da waɗanda suka wuce kafin su. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah ya alƙawari zai tabbatar musu dinahum, addinin su, allazi irtada lahum, wanda ya yarda musu, wanda ya ce waraditu lakum al-islam dina, zai tabbatar musu da wannan addinin. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma zai musanya musu daga bayan tsoron su da suke ciki su dawo cikin aminci. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, su riƙa bauta min ba su hada ni da wani a wajen bauta. To kaga wannan ai sakamako ne na duniya, ya ba su khalifanci a ban ƙasa, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Wannan kaga ai wannan sakamako ne na duniya. Suka ce kuma abin da ake nufi da ar-rusulu a nan, wa atina ma wa'adtana ala rusulika, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba wai duka manzannin ba ne suka zo musu da alkawari, manzon Allah shine ya zo musu da alkawari, amma sai aka yi ta'abiri a kansa, aka yi ta'abiri da kalmar rusul, manzanni, ana nufin annabi Muhammad. Aka yi itlaqin sifar ar-rusulu a kansa, suka ce ta'ziman lahu, saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Allah fala tahsibanna Allah mukhlifa wa'adihi rusulahu, kada kai tsammanin cewa Allah mai saba alkawarinsa ne da yawa manzanninsa. Ka gani wannan sai aka yi ta'abirin su da jam'i. Da kuma faɗin Allah ta'ala wa qauma nuhim lamma kadzabu rusula aghraqnahum, mutanen annabi Nuhu a yayin da suka ƙaryata manzanni sai muka nitsar da su. Kaga annabi Nuhu kaɗai suka ƙaryata, amma saboda kasancewar annabawa addinin su ɗaya ne, wato abin da suke zuwa da shi na koyarwa addini duka ɗaya ne, daga Allah ne, kuma suna kira ne zuwa ga abu ɗaya wanda shine tauhidi. To in ka ƙaryata annabi guda ɗaya kamar ka ƙaryata dukkan su ne. To sai a yi ta'abiri da kalmar rusul, amma ana nufin manzo guda ɗaya. Da aka ce wa qauma nuhin lamma kazzabu rusula, ana nufin lokacin da suka ƙaryata annabi Nuhu, amma ƙaryata shi kamar ƙaryata manzanni ne gaba ɗaya. To a cikin wannan sai muna fahimtar kamalar imanin wa'innan al'abrar ɗin, sun wato akwai kamalar imani tare da su game da alkawarin da Allah ya musu. Sun yi imani, sun yarda, sun gamsu da alkawarin da Allah ya musu, domin inda suna da shakka wani abu na kokwanto game da wannan alkawarin da ba za su roƙe shi da wannan roƙon ba. Sannan ana nuna mana cewa su manzanni su ne wasiɗa tsakanin Allah da halittarsa, su ne wasiɗa.
Su ne suke shiga tsakani. Idan Allah zai aiko wa halittarsa saƙo, to sai ya aiko ta hanyar manzanni. Su ne wasiɗa tsakanin Allah da halittarsa. Shi yasa yana daga cikin hikimar Ubangiji sai Allah ya mai da manzannin suka zanto mutane ne 'yan adam, domin mutane su samu natsuwa da su, su samu natsuwa tare da su. Inda wani halitta ne aka aiko wanda ba 'yan adam ba, to ba za su iya samun natsuwa tare da su ba. Da wannan hikima ce da Allah ya tashi aiko manzanni sai ya aiko mutane. Kina wanda suke inkarin cewa annabawa mutane ne ko manzanni ne, ko ya aka ce annabi mutum ne ya ta faɗa, to kaga wannan ya kasance yana kan kuskure. Annabawa mutane ne, sai dai Allah ya bambanta su da sauran mutane saboda ya fifita su akan sauran mutane ta hanyar wahayi da yake saukar musu da kuma matsayi da ya ba su wanda ya bambanta su da sauran mutane. Haka mutane ne amma wanda Allah ya fifita su akan sauran mutane. Malamai su suna isar da saƙonnin annabawa ne, suna isar da saƙon annabawa ne. Al'ulama warasatul anbiya. Ba za ka bi maganar wani malami ba ka bar maganar annabi. Ba za ka bi maganar wani waliyi ko wani shehi ba ka bar maganar manzon Allah. Idan aka zo aka ce maka ga hadisi ya inganta, kuskure ne ka ce to duk da haka amma mu 'yan malikiya ne, da haka ba za mu yi aiki da hadisin ba saboda mu mazhabin wata malikiya ba ta kan wannan hadisin. Jahilci ne wannan, kuskure ne. Ya za ka bi maganar Imamu Malik in shi ne ma ya faɗa? Ya za ka bi maganar Imamu Malik ka ƙare maganar manzon Allah sallallahu alaihi? Ai ba Imamu Malik aka aiko maka ba, ba shi ne wasiɗa tsakaninka da Allah ba. Annabi Muhammad shi ne wasiɗa tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. To dole mu fahimci wannan. Sannan akwai tabbatar mana da cewa ashe halittun Allah subhanahu wa ta'ala suna da sama da manzo guda ɗaya. Manzannin da Allah ya aiko musu suna da yawa, ba manzo guda ɗaya kaɗai Allah ya aiko musu ba. Kafin zuwa manzon Allah an aiko manzanni da yawa kafin shi, amma da ya zo sai zamo shi ne manzan ƙarshe. Shi yasa aka ambaci manzanni da rusul, wa atina ma wa'atana ala rusulika, don a nuna manzannin ba ɗaya ba ne, manzannin suna da yawa. Domin kalmar ar-rusul jam'i ne na rasul, wanda wannan al'amari ne sananne bil yaqin al-qat'i, ta hanyar yankakken yaqini cewa manzannin da Allah ya aiko suna da yawa. Da aka suka ce rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, kuma ya Ubangijinmu ka ba mu abin da kai mana alƙawarin sa, wato ala rusulika, ta hanyar manzanninka, akan manzanninka. Wala tukhzina yawmal qiyama, kuma kada ka kunyatar da mu, ka wulaƙanta mu a ranar gobe kiyama. Tukhzina ay tafda wala tafdahna wa tuzil wa abanna wa tuzilluna yawmal qiyama. Ya Allah, kada ka kunyata mu, ka kaskanta mu a ranar gobe kiyama. Yawmal qiyama shine wato yawma yaqumu an-nasu min quburihim lillahi azza wajal, ranar da mutane za su tashi, za su miƙe daga cikin kaburburansu su tsaya gaban Allah. Shi yasa ake kiransa yawmul qiyama. Ana kiransa yawmul qiyama saboda abubuwa guda uku. Saboda a ran nan ne mutane za su tsayu, annahu yaqumu an-nasu fihi min quburihim lillah. Mutane za su tsayu a wannan yinin daga cikin kaburburan su su tsayu a gaban Allah subhanahu wata'ala. Sannan yini ne da za a tsayar da adalci, yawmun ne yuqamu fihi al-adl, da za a tsayar da adalci a cikinsa. Sannan kuma yini ne yaqumu fihi al-ashhad, ranar da masu shaida za su tsayi domin bayar da shaida. Shi yasa ake kiransa yawmul qiyama ko yawmul qiyama. To nan ana nuna mana su wa'annan al-abrar din sun yi imani da ranar alkiyama, kuma sun yi imani da abin da yake riskar mutane a ranar gobe kiyama na kaskanci da wulakanci idan sun saba wa Allah. Sun yi imani da wannan. Sannan ana nuna mana cewa tsoron azaba baya kore kasancewarka daga cikin al'abrar. Dan ka kasance kana jin tsoron Allah, kana jin tsoron azabar Allah, har kana roƙon Allah ya kare ka daga azaba, wannan ba shi yake nuna baka daga cikin al'abrar ba. Bal tsoron azaba ma shine yake nuna kai kana cikin al'abrar. Wannan shine abin da yake ƙara nuna wannan. Me yasa? Saboda tsoron azaba yana ƙarawa mutum imani. Idan mutum ya zama yana tsoron Allah, yana tsoron azabar Allah, to ya zama abin da ya sa yake jin tsoron azabar saboda ya gaskata labarin da Allah ya bayar, Allah ya bayar da labari na gaibi cewa akwai azaba ranar gobe kiyama. To gaskata wanda ya ma wannan labarin, ai shi yasa yake jin tsoron azaba. Inda bai gaskata ba, ai ba zai ji tsoron azabar ba. Ashe tsoron azabar ma yana nuna gaskatawarsa game da labarin da Allah ya bayar, yana nuna imaninsa. Haka tsoron azaba ba shi yake nuna, ba shi baya kore mutum ya kasance daga cikin mutanen kirki. Shi yasa suka ce wala tukhzina yawmal qiyama, duk da kasancewar su mutanen kirki, amma suke roƙon Allah kada ya kunyata su a ranar gobe kiyama. Suka ce innaka la tukhliful mi'ad, lalle kai baka saba alƙawura, baka saba alƙawari. Wannan ta'alil ne na roƙon da suka yi, ta'alil ne li su'alihim, wannan ta'alil ne na roƙon da suka yi wa Allah. Ma'ana sa'alnaka ya rabbana an tu'tiyana hadha li'annaka la tukhliful mi'ad. Mun roƙe ka ya Ubangijinmu ka ba mu wa'annan abubuwa da muka roƙa saboda kai ba ka saba alƙawari. Allah subhanahu wata'ala ya kore wa kansa saba alƙawari, ya tabbatar mana da cewa shi baya saba alƙawari. Me yasa? Saboda kamalar gaskiyarsa da kuma kamalar ƙuduransa. Domin saba alƙawari ɗayan abubuwa guda biyu ne yake janyo shi. Ko dai ya kasance mutum maƙaryaci ne, sai ya yi alƙawari, ashe alƙawarin da ya yi na ƙarya ne, sai ya zo sai ya saba, kamar irin alƙawarin da munafikai suke yi. Munafiki zai zo ya alƙawari, amma a zuciyarsa bai nufin cika wannan alƙawarin. Wannan alama ce daga cikin alamomin munafirci. Ka yi alƙawari baka nufin, a zuciyarka baka da niyyar cikawa. To kaga ba zai cika wannan alƙawarin ba saboda daman shi maƙaryaci ne, dama alƙawarin da ya yi na ƙarya ne. Ko kuma ya kasance ya kasa cika alƙawarin ne, bai cika alƙawarin ba ne saboda kasawa. Bai cika alƙawarin ba saboda mai? Saboda kasawa. Ta iya wato yana da niyyar cikawa, amma sai kasa cikawa. Abin nan da ya so ya cika alkawarin da shi sai zama bai samu ba, ko ya yi niyyar ya yi amma kuma ya kasa yi, ko wani abu ya zo gitta ya hana shi. To Allah sai ya kore wa kansa wa'annan abubuwa guda biyu duka. Ya kore wa kansa ƙarya da kuma kasawa. Shi Allah subhanahu wataala baya yin alkawarin ƙarya. An gane ko? Baya yin alkawari na ƙarya, dan babu ƙarya cikin lamarin Ubangiji. Shi yasa baya saba alkawari. Sannan kuma in ya alkawari ba abin da zai zo ya hana shi cikawa. Kamar yadda kai in kai alkawari wani abu zai iya zuwa ya hana ka cikawa, ko da kana da niyya. Kuma ta iya tun farko mutum ya alkawarin ƙarya bai da niyyar cikawa, amma shi Allah babu ƙarya cikin lamarinsa, sannan kuma babu kasawa. Wannan shi yasa ya zamo mai cika alkawari, baya saba alkawari. Saboda kamalar gaskiyar Ubangiji da kamalar ƙuduransa ya kasance baya saba alkawari. Wanda wannan sifa ce mina sifati salbiya, yana daga cikin sifofi a sifatu salbiya. As-salbu ma'anansa annafi, ma'anansa annafi shine korewa. Yana daga cikin sifofi da Allah ya korewa kansa. Mun sha faɗa a baya cewa a sifatu salbiya a duk lokacin da suka zo ana nufin abubuwa guda biyu game da su. Na farko, intifa'u sifati lati nufiyat, ana son a kore wannan sifar da aka kore wa Allah, ana kore masa ita. Na biyu, isbatu kamali diddiha, ana son a tabbatar da kamalar kishiyarta. Kenan Allah ya kore wa kansa wannan saba alkawari, ya ko kuma ya kore wa kansa sifa kaza saboda kamalar kishiyar wannan sifar. Misali, idan ka ce fulanun la yakzib, wane baya ƙarya, ma'anarsa kamilu sidiki ne shi, yana da mai kamala ta gaskiya, ba a samun ƙarya a cikin maganarsa. Abinda kake nufi kenan, wane baya ƙarya, ka kore masa ƙarya. To me kake nufi? Ma'ana yana da kamala ta gaskiya, ba a samun ƙarya cikin maganarsa. Shi yasa malamai suke cewa su as-sifat al-manfiya anillah la yuradu biha mujarradun nafi, ba wai ana kawo su ba ne dan mujarradun korewa, wa inna ma yuradu biha isbatu kamalid diddi, ana nufin tabbatar da kamalar kishiyarsu ne. Shi yasa a nan da Allah ya korewa kansa saba alkawari, to za mu tabbatar masa da gaskiyar alkawari da kuma mai kudura wajen cika alkawarin. Ina fatan fahimta. Sannan a cikin wannan akwai nuna kamalar gaskiyar Ubangiji da kuduransa, wanda za mu samo shi daga faɗin Allah innaka la tukhliful mi'ad. Wani zai iya cewa to ai za mu iya samun wata aya da za ta iya ba mu matsala a daidai nan gurin.
Ayar shine faɗin Allah ta'ala: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafartawa idan an yi shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Allah ya ce baya gafartawa, yayi alkawalin baya gafartawa. Sannan yayi wa masu sabo alkawari cewa zai yi musu azaba na zunubinsu, kamar da yake cewa la yadkhulul jannata qattatun, annamimi wanda yake annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Hadisin yana Bukhari, Kitabul Adab, babu ma yukrahu minan namima, da lamba ta 656. Muslim ma ya fitar da shi, Kitabul Iman, babu ghilzi tahrimin namima, da lamba ta 105. Manzon Allah ya ce duk wanda yake yin annamimanci ba zai shiga aljanna ba. To kuma sai muke da ayoyin, sai ga aya ta ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta duk abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. To kaga ai annamimanci bai kai shirka ba. To idan Allah ya yafi, Allah ya yafi ma wanda ya yi annamimanci, bai sa shi wuta ba, ya yafe masa, ya ga dama sai ya yafe masa, ya sa shi aljanna. Shin bai saba alkawari ba? Ya yi alkawarin zai sa shi wuta, ya yi alkawarin ba zai shiga aljanna ba, kuma yanzu gashi ya sa shi aljanna. Kuma a can ya ce mana inna Allah la yukhliful mi'ad, sun ce innaka la tukhliful mi'ad. To nan ba saba alkawari ba ne? Malamai suka ce a'a. Annafiya a nan yuradu bihi annafiyu a nan yuradu bihi bayanu kamalillahi fi sidqi wal qudra. Nafi da ya zo a nan innaka la tukhliful mi'ad, abin da ake nufi da shi bayanin kamalar Ubangiji ta fuskar gaskiya da kuma kudura. Allah yana da kamalar gaskiya da kuma kudura, yana da wannan alƙawarin da ya cewa wanda ya aikata laifi kaza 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 zai yi masa azaba. Idan ya yafi wa wasu wanda ya ga dama, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, ya yafi musu, ya musu afuwa tare da cewa sun cancanci a yi musu hukuba, wannan ba za a lissafa shi ba a matsayin saba alkawari, saboda Allah yana da mai, yana da kudura, yana da ikon ya yi musu azabar. Amma saboda wato saboda kamalar abin nan ɗinsa, tausayawarsa, saboda kasancewarsa mai afuwa, kamalar yafiyarsa da gafaransa, to sai ya yafe musu. To sai ya zama nan an samu kamalun fauqa kamal, kamala a saman kamala. Domin shi al'afu inda lintiqam ma al-qudra kamalun, yafiya game da ramuwa, in mutum yayi laifi a hukunta shi, to sai a yafe masa akan wannan laifin tare da akwai kuduran a hukunta shi din, akwai kudura ta a yi masa azaba, amma kuma sai a yafe masa, wannan shi ma kamala ne. Al'afu inda al-maqdira, wato mutum yayi yafiya a lokacin da yake da ikon ɗaukar mataki amma ya yafe, wannan shi ma kamala ne. To ta ga a nan ba magana ake na saba alkawari, magana ce ake ta yafiya da tausasawa na Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar kai ne za ka yi alkawari cewa duk wanda ya yi kaza, duk wanda ya yi kaza, to zan yi masa kaza. Sai ka yi alkawarin za ka yi ba duk wanda ya sake yin kaza gidan sai na masa duka. To sai a samu wani ya yi, to sai ya zo ya ce da Allah baba ai haƙuri kaza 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 kaza, sai ya ce to kar ka sake. Kaga wannan ai ba za a ce ka saba alkawari ba, sai da a ce ka yafe masa, ka masa rangwame, bayan can da ka yi alkawarin duk wanda ya zaka hukunta shi. Domin shi alkawarin abin da yake nuna cewa kana da iko a gidanka, kana da kudura a gidanka, abin da yake nunawa kenan. Shi kuma wannan yafewar da kai shi kuma yana nuna cewa in kana da wata kamala wadda ita ce yafiya. To wannan shine abin da ake nunawa, amma ba magana saba alkawari a ciki. Allah ta'ala ce in tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allah kana afuwan qadira. Idan har kuka bayyana alkhairi ko kuka ɓoye shi ko kuka yafe wani mummunan abu da aka yi muku, to ku sani lalle Allah ya kasance mai yawan yafiya ko mai iko, mai kudura. Ga kudura ga yafiya, shi yakan yi yafiya ne bayan yana da iko, yana da kudura. Saɓanin kai watakila kasawa ce ta sa ka yafe, dan baka da ikon ɗaukar mataki ne shi yasa ka haƙura. Amma shi Allah yakan yafe a yayin da yake da ikon ya ɗauki mataki. Wani zai iya tambayar kai ce to idan ka ce su wa'innan al'abrar ɗin Sun san cewa Allah subhanahu wataala ya yi musu alkawari, tunda annabawa sun zo sun sanar da su, in kuka yi kaza kuka yi kaza, Allah ya yi alkawari zai yi muku kaza, zai yi muku kaza. Annabawa sun zo sun sanar da su alkawarin Allah da ya musu, duk wanda ya kaza Allah ya masa alkawari zai masa sakayya da abu kaza. Sannan sun san cewa Allah baya saba alkawari, annabawa sun tabbatar musu da cewa Allah baya saba alkawari. To me fa'idar roƙonsu, wannan roƙon da suka yi, ya Allah wa atina ma wa'adtana ala rusulika, ka ba mu abin nan da kai mana alkawari? Duk da sun san ba su za a yi, Allah baya saba alkawari, kuma sun san alkawarin Allah gaskiya ne. To me fa'idar kuma su zo su ci gaba da roƙon Allah ya cika musu alkawarin da ya musu, saboda shi baya saba alkawari? Malamai suka ce akwai fuskoki da yawa da yasa. Fuska ta farko, sun tambaye shi wannan liyakuna husuluhu amma abinna amaratan ala husuli qabuli al-a'mali allati wa'ada Allahu alaiha bima sa'aluhu. Sun yi wannan roƙon domin roƙon ya kasance babbar alama ce akan karɓuwar ayyukansu da Allah ya yi musu alkawarin in sun yi zai ba su sakamako kaza. To idan suka yi addu'a Allah ya amshi wannan addu'ar, to alama ce da take nuna ayyukansu sun karɓu. Da ya kasance wato abkuwar wannan alkawarin da Allah ya musu, faruwarsa alama ce da take nuna cewa aikinsu ya samu karɓuwa, wanda Allah ya musu alkawarin in sun yi zai musu kaza. To in ya yi musu wannan abun, to a lokacin za su gane kenan aikinsu ya karɓu. Sannan abu na biyu suka ce aradu talabat tawfiq ila asbabi ma wa'adahum Allah. Wasu malamai suka ce a'a, dacewa suke roƙo ana, kamar Zamakhshari a cikin tafsirin sai ya ce a dacewa ce suke roƙo, suna roƙon Allah ya musu gamdakatar zuwa ga aiki, su yi roƙo da sabubban nan da za su aikata abin da ya musu alkawari in sun yi zai ba su sakamako kaza. Kenan roƙon da suke yi suna roƙon Allah ya musu gaman katar domin su aikata abin da in sun aikata to yayi alkawari zai musu kaza. To roƙon da suke yi ya ba su gamdakatar su aikata abin domin ya ba su abin da ya musu alkawari. A wani ita ma ma'ana ce mai kyau. Wasu kuma suka ce a hadha min babil adabi ma Allah, sun yi wannan addu'ar ne ta ba a babul ladabi tare da Allah, domin kar su bayyana cewa su sun cancanci sakamakon aikinsu, don kar su nuna cewa sun cancanci sakamakon aikinsu. Shi yasa suka kaskantar da kai ga Allah suna roƙo ya ba su, duk da ba lalle sun cancanta ba, aikinsu bai cancanci su samu wannan sakamakon ba, amma Allah muna kaskantar da kai, wato muna kaskantar da kanmu gare ka, ka ba mu abin nan da kai mana alkawari duk da ba mu cancanta ba. Kamar suna nuna cewa wato aikinsu ba shine zai ba su wannan alkawarin ba, rahama ce ta Ubangiji. Wannan kuma ma'ana ce ta hadisin manzo Allah, ba wani ku da aikinsa zai sa shi aljanna. Kenan kar su nuna cewa a aikin da muka yi ne zai ba mu, to shi yasa suke roƙon Allah ya ba su abin da ya alkawari da falalarsa, ba wai dan aikin su zai ba su wannan ba. Sai zama kamar roƙon da annabawa suke yi wa Allah ne, suna roƙon Allah ya gafarta musu, alhali sun san cewa kuma Allah ya gafarta musu. Manzon Allah ya san cewa Allah ya gafarta masa, Allah ya gaya masa ya gafarta masa abin da ya gabata da wanda zai zo nan gaba, duk an yafe masa. Amma istighfari yake so 70 so 100 a rana, sai zama kamar irin wannan ne. Wasu kuma suka ce a abin da suke roƙo shine abin da Allah ya wa muminai na alƙawarin nasara a duniya, cewa za su samu rinjayi akan maƙiyansu. To shine abin da suke roƙo Allah ya gaggauto musu da wannan alƙawarin. Wa atina ma wa'adtana ala rusulika, alƙawarin da kai mana cewa za mu samu nasara akan maƙiya, za mu samu rinjayi akan maƙiya, to muna roƙonka ya Allah ka gaggauto mana da wannan alƙawarin, ka ba mu nasara akan maƙiya. To kaga wannan duka su ne hanyoyin da za su nuna cewa wato babu wani cin karo a cikin abin da suka yi ko matsala a cikin abin da suka yi na roƙo. Sun yarda alƙawarin Allah gaskiya ne, amma suka yi wannan roƙon saboda wa'annan dalilan. Kuma da suka tashi fara addu'ar sai suka fara da ambaton sunan Allah na Rabbu, kuma sai suka rarratsa wannan sunan har sau biyar a cikin addu'o'insu, izharan lil hajati ila iqbalillahi alaihim, don su bayyana tsananin buƙatarsu na Allah ya karɓi addu'arsu. Shi yasa suka yi ta rarratsa rabbana rabbana rabbana, suka yi ta maimaitawa saboda su bayyana tsananin buƙatuwarsu zuwa ga Allah ya amsa musu wannan addu'ar.
To sai Allah subhanahu wataala ya amsa musu addu'ar, yace fastajaba lahum rabbuhum. Sake karanta.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
Allah ta'ala ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minhum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Allah ta'ala ya ce fastajaba lahum rabbuhum. Wannan natija ce ta addu'o'in da suka yi, sakamako ne. Addu'o'in da suka yi sai Allah ya karɓa, sai aka buɗe da fa'un wadda take nuna suna gama addu'ar sai Allah ya karɓa. Ba a samu wani dogon lokaci ba tsakanin addu'ar su da kuma amsa wadda aka yi musu, aka tabbatar musu da abin da suka roka. Allah ce fastajaba lahum. Lafazin istajaba bi ma'ana ajaba, istajaba da ma'anar ajaba, kamar faɗin Allah ta'ala ne wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salah, wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salah, da kuma waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu suka kuma tsayar da sallah, suratul shura aya ta 38. Wannan sinun din da ta'un ɗin nan kawai sun zo ne littakid, ba na talab ba ne, sun zo ne littakid. Misali faɗin Allah ta'ala istauqada, kamar salin lazi istauqada, istauqada kaga ba za a ce ya nemi kunna wuta ba, wannan sinun din da ta'un na taukidi ne. Haka istakhlasa, astakhlishu li nafsi, istakhlasa shi ma wannan sinun din da ta'un din na menene? Na taukidi ne. To shi ma a nan fastajaba ma'anansa fa ajaba. Wasu daga cikin malamai suka ce a istajaba akhassu min ajaba, ita istajaba ta fi zama akhassu fiye da kalmar ajaba, saboda kalmar istajaba akan faɗe ta ne ga wanda ya addu'a Allah ya amsa addu'arsa, wanda ya addu'a Allah ya amsa, to shi ake cewa istajaba. Ita kuma ajaba a ammu ta fi kalmar istajaba faɗi. Ita akan faɗe ta ne ga wanda aka amsa masa da karɓawa ko mayarwa, an karɓa ko an mayarwa ne, ba ni kaza to ingo ai ka amsa masa, ko kuma ba zan bayar ba shi ma ka amsa masa, na baka amsawa ce, ba zan baka ba menene shi ma amsa ce. To kalmar ajaba takan ƙunshi wannan, takan ƙunshi amsawa ta hanyar bayarwa ko hanawa. Amma istajaba takan ƙunshi ɓangaren bayarwa kaɗai ne, banda hanawa. Wanda ya hana ba zai ci istajaba ba, an gane ko? Ba za a ci istajaba ba wanda ya hana, sai dai a ce ajaba. Ajaba amma bil man'i, ya amsa amma da hanawa, ta hanyar hanawa, amma ba za a ce istajaba bil man'i ba. An fahimci wannan? To haka wasu malamai suka faɗa. Faɗin sa ta'ala da ya ce fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijinsu ya amsa musu. Bai ce fastajaba lahumullahu, sai ya ce rabbuhum. Me yasa? Saboda sun kasance suna roƙonsa da wannan sunan na rabbana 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 rabbana, shi yasa ya ce fastajaba lahum rabbuhum. Kenan al-mawqi'u huna yaqtadi ar-rububiyyah, mawqi'in yana hukunta me wannan rububiyya din, wanda kuma a nan rububiyya ce khassa, domin rububiyar Ubangiji mun sha faɗa tana rabuwa gida biyu, akwai amma akwai khassa. Allah ya haɗa amma ɗin da khassa ɗin a cikin aya guda ɗaya, ko a guri ɗaya a cikin ayoyi guda biyu. Faɗin Allah ta'ala qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, kuma sai suka ce mun yi imani da ubangijin halittu. Wannan rububiyya ce amma, sai suka ce rabbi Musa wa Harun, da wannan rububiyya ce khassa, ubangijin Annabi Musa da Harun. Suratul Araf daga aya ta 121 zuwa aya ta 122. Kenan muqtadar rububiyya al'amma shine mutlaq at-tasarruf, mutlaq at-tasarruf. Wato manufar rububiyya amma shine tasarrufi a sake, Wato Allah rabbu ne ga dukkanin komai da kowa, rabbul alamin ne. Shi yake tasarrufi da komai, kafiri da musulmi, mutum da dabba, duk Allah yake tasarrufi da su, yake gudanar da su. Amma muqtadar rububiyya al-khassa shine an-nasr wa at-ta'yid. Wato manufar rububiyya khassa shine an-nasr wa at-ta'yid, shine bayar da nasara da kuma karfafawa da kuma taimakawa da wani wannan cikin abubuwa da ta kunsa. Mimma yaqtadi inayatun khassa, daga cikin irin abin da yake hukunta inaya, kulawa ta musamman. Kenan rububiyya anan da ta zo, fastajaba lahum rabbuhum, wace rububiyya ce? Rububiyya ce khassa. Fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijinsu ya amsa musu da wata amsawa ta musamman. Anan akwai bayanin falalar Ubangiji na abin da yayi na amsa addu'ar wa'innan al'abrar ɗin. Ya amsa musu addu'o'in can da suka yi a baya, kuma ya sanar da su cewa ya amsa. Fastajaba lahum rabb, sai Allah ya amsa musu. Sannan nan ana nuna mana cewa maimaita addu'a yana daga cikin sababban da yake sawa a amsa ta. Naci wajen addu'a, shi Allah naci yake so, shine bambancin sa da ɗan adam. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam in hina yus'alu yughdabu. Shi Allah hushi yake yi in ka ki roƙonsa, amma shi ɗan adam a lokacin da ake roƙonsa ne yake hushi. Amma shi Allah in baka roƙe shi bane yake hushi, in ka ƙi roƙonsa sai ya hushi da kai. Shi kuma ɗan adam in kana roƙonsa ne zai yi hushi da kai. To don haka Allah subhanahu wata'ala wato yana son a nace wajen roƙonsa. Shi yasa gwargwadai da kake nacewa, gwargwadai da kake addu'a ka take samun karbuwa. Ka yi yau baka ga ijaba ba, gobe sake, jibi sake, nace ita yi. To in ka nace din, to sai kaga Allah ya amsa. Ina fatan fahimta. Sannan akwai nuna wani da ya fara sai ya ce kai ni na gaji, jiya nayi, shekaran jiya nayi. To dama annabi ya faɗa ya ce yusajabu li ahadikum ma lam yastajil, ana amsa wa ɗayan ku ne matakar bai gaggawa ba. In kai gaggawa to sai Allah ya ki karɓa. To amma nace kai ta yi, kaka yi gaggawa, to sai ga Allah ya karɓa maka. To kulawa, sannan akwai nuna kulawar Ubangiji game da wa'annan al'abrar din da yace fastajaba lahum rabbuhum, domin wannan rububiyya ce kamar da muka faɗa, rububiyya khassa, sai ubangijinsu ya karɓa musu. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u, wannan bayani ne daga wanda ya amsa. Wane ne ya amsa addu'ar? Allah. To shi Allah shine yake bayar da labari, yake bayani cewa anni la udi'u amala amilin minkum. Anni la udi'u, wanda ya amsa addu'ar shine Allah. To Allah ne yake ba mu labari, da ya amsa musu sai ya ce anni la udi'u amala amilin minkum, lalle ni ba na tozarta aikin mai aiki daga cikin ku, min zakarin aw untha, daga namiji ko mace, ba'dukum min ba'd, sashin ku daga sashi. Ay la udi'u ya'ani la uhdiru bal ahtasibuhu, ba na tozarta aikin in abin nan ya tafi hadaran, ya tafi haka kawai ba tare da sakamako ba. Allah yakan tsare maka aikin kai baka lada a kansa. Anni la udi'u amala amilin minkum, ni ba na tozarta aikin mai aiki daga cikinku. Amala anan mudafun ne, amala mudafun ne, mudafun ne wanda yaqtadil umum, yana hukunta umumi gaba ɗaya. Ma'ana ayya amalin qalla aw kathura, ni bana tozarta amala, aikin da mai aiki ya aikata, komai yawansa komai kankantarsa, bana tozarta shi. Fa inna Allah la yudhi'u amala al-amili, Allah baya tozarta aikin mai aiki matukar yayi shi tare da sharuɗansa, ikhlasi da mutaba'a, to Allah baya tozarta wannan aikin. Wannan sai ya kama da faɗin Allah, faman ya'mal misqala zarratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata daidai da ƙwayan zarra na alkhairi zai ganshi. Da kuma faɗin sa wa in kana misqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Aikin da mutum ya aikata idan ya kasance daidai da ƙwayan khardal ne, to Allah ce za mu zo da shi a ranar gobe kiyama, sai an ɗora shi akan sikeli. To wa kafa bina hasibin, kuma ya isa mu mu kasance masu bincike. To shi yasa Allah ya ce baya tozarta aikin masu aiki. A nan sai mu fahimci cewa Allah yana ba wa mai aiki ladan aikinsa cikakke, baya tauye masa komai. La ya khafu baksan wala rahaqa, baya jin tsoron a tauye masa aikinsa.
Anni la udi'u amala amilin, wannan nafiyin yatadammanu ithbatan, korewa ce da take kunsar tabbatarwa. Da ya ce anni la udi'u amala amilin, korewa ce amma tana kunsar tabbatarwa, domin fa idza kana la yudi'u amala amilin fa muqtadahu annahu yu'ti al-amila ajra kulli ma amila. Idan har ya kasance subhanahu wa ta'ala baya tozarta aikin mai aiki, to abin da wannan yake hukuntawa, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba wa mai aiki ladan aikinsa cikakke. Wani abin da yake hukuntawa kenan, an kore baya tozartawa. Tunda ko baya tozarta, to za a tabbatar da me yana bayar da cikakken ladan, wani lokacin ma har da ƙari. Duk aiki da mutum ya aikata sai Allah ya linka masa shi sau 10 ƙaranci, wani sau 700, wani sama da haka, gwargwadon ikhlasin mutum. Shi yasa ya ce anni la udi'u amala amilin, ni bana tozarta aikin wani mai aiki da ya aikata, min zakarin aw untha, namiji ne shi ko mace. Nan ana bayanin wane ne amil din, so ake a bayyana maka amil din. Min ɗin nan bayaniya ce, bayanun ce lil amil, ma'ana sawa'un akana al amilu zakaran aw untha, sawa'un wanda ya aikin namiji ne ko mace, to Allah ba zai tozarta aikinsa ba. Yace ba'dukum min ba'd, sashin ku daga sashi yake, ay anna dhakara min al untha wal untha min al dhakar, namiji daga mace yake, mace ma daga wa take? Daga namiji take. Dukkanin ku yan adam ne. Sai zama wannan jumla ce mu'tarada kamar da wasu malamai suka faɗa, wadda take bayyana sababin da yasa maza da mata suka yi tarayya wajen samun lada, ladan da Allah subhanahu wataala ya yi wa bayinsa alkawari in sun yi aiki kaza Allah zai ba su lada. Sai Allah ya bayyana cewa to wannan alkawarin maza da mata sun yi tarayya a cikinsa, bai keɓanci maza kaɗai ba, da namiji da na mace, duk wanda ya aikata aiki to Allah zai ba shi ladan aikinsa. Kun fahimci wannan? Shi da ma'anan ba'aduhum min ba'd, ko kuma sashen ku daga, wato sashen ku daga sashi. Sai zamo ya zo da ma'anar wato ba'dukum min ba'd, ma'ana fi du'a'i wastijabatihi, sashen ku daga sashi a wajen amsa addu'a, a wajen ita addu'ar da kuma amsa ta, a wajen kiran da kuma amsa addu'ar, addu'ar da kuka yi da amsawa, wato sashen ku daga sashi. Yadda Allah zai amsa na wannan, to haka zai amsa na wannan, ba wani bambanci. Wannan ta ɓangaren abin da ya shafi addu'a da kuma amsa addu'ar. Amma ta ɓangaren abin da ya shafi nasara da taimako da bayar da nasara, Allah ta'ala shi ma ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, mu'minai maza da mata sashin su daga sashi yake. Allah subhanahu ta'ala yakan ba su nasara a cikin ayyukan alkhairi da suke aikatawa. Amma a babun aiki da kuma amsa aikin da kuma bayar da lada ga aikin, muminai maza da mata ba'duhum min ba'd, la farqa baina dhakari wal untha, ba bambanci tsakanin namiji da mace, ba bambanci. Wannan shi ke nuna cewa da namiji da mace duka ɗaya suke a wajen sakamakon ladan aikinsu da amsa addu'arsu, ba bambanci. Yadda in namiji ya yi addu'a Allah zai amsa, haka in mace ta yi Allah zai amsa, ba bambanci. Yadda in namiji ya yi sallah Allah zai ba shi lada kamar yadda ya alkawari, to haka in mace ce. Ba za a ce tunda wannan shi namiji ne to bari a bashi lizzakari mislu hazzil unsayaini. A wajen bayar da lada babu wannan, wajen rabon gado ne Allah ya wannan hukuncin, amma a wajen bayar da lada babu lizzakari mislu hazzil unsayaini. Yadda aka ba wa namiji lada haka za a ba wa mace. Wani zai iya ce maka to ai ga manzo Allah yana cewa su mata na qisatu aqlin wa din ne, suna da tawaya na hankali da kuma addini. Annabi ya ce suna da tawayar addini, wannan baya nuna ladan su bai kai na namiji ba, baya nunawa. Abin da yake nunawa ai ya faɗi me naqsuddin din, shine idan suna haila ba sa sallah, ba sa azumi in suna haila, duk da ana rama azumi, amma in suna haila ba sa sallah kuma ba sa rama ta. Kaga wannan tawaya ne ta ɓangaren addinin su. Amma a yayin da mace take cikin tsarki sai ta zo ta yi sallan azhar, kai ma sai kai sallan azhar, za a fifita ladanka akan nata? Ba za a fifita ba. Wataƙila ma ta fika lada in ta fika ikhlasi da khushu'i a cikin sallar, wataƙila ma ta fika lada. Haka ba bambanci wajen bayar da sakamakon aiki tsakanin namiji da mace. Shi yasa Allah ya ce min zakarin aw untha Ba'duhum min ba'd, sashin su daga sashi. Sai ce fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu. Su kuma waɗanda suka yi hijira kuma aka fitar da su daga gidajensu kuma aka cutar da su akan hanyata, wa qatalu kuma suka yi yaƙi, wa qutilu kuma aka kashe su a wurin yaƙi. Sifofi guda biyar Allah ya ambata ana. Sifofi guda nawa? Sifofi guda biyar. Mu ɗauki sifa ta farko, fallazina hajaru, su kuma waɗanda suka yi hijira, ma'ana suka fita daga garuruwansu na kafirci, daga garuruwan kafirci suka koma garuruwa na mai, suka koma garuruwa na musulunci. Wanda shine abin da ake cewa hijira. Wannan yana nuna falalan hijira. Fallazina hajaru yana nuna falalan hijira. Malamai suka ce hijira tana kasuwa kaso daban-daban. Hijira tana da ta karkasu gida-gida. Akwai kasan farko shine hajaru ma harrama Allah, ƙauracewa abin da Allah ya haramta. Almuhajiru shine man hajara ma naha Allahu anhu, mai hijira shine wanda ya ƙauracewa abin da Allah ya hani game da shi. To wannan ya nuna cewa ashe mai hijira shine wanda wato da wannan ma'anar yana cewa hijira, mai hijira shine wanda ya tsayi wajen aikata wajibai ya kuma nisanci abubuwa da Allah ya hana. Ya tsayi wajen aikata wajibai da Allah ya wajabta masa, sannan ya ƙaurace wa abubuwa da Allah ya haramta masa. Wannan mai hijira ne. Wani nau'i ne na hijira, wani kaso ne na hijira. Nau'i na biyu na hijira ko isim na biyu, kaso na biyu na hijira shine alhijratu min baladil kufri ila baladil islam, yin hijira daga garin kafirci zuwa garin musulunci. Kamar yadda muhajirai suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, da wanda suka yi hijira daga garuruwansu suka dawo Madina. To wannan hijirar ita ce Allah yake yabo a Qur'ani. Duk inda kaga Allah yana yabon hijira a Qur'ani, wallazina hajaru wa kaza kaza, to da wannan nau'in hijiran ake, wanda suka bar garuruwansu na kafirci suka koma garuruwa na musulunci. Akwai nau'in hijira na uku, shine alhijratu min baladil fisqi ila baladil istiqama. Mutum yayi hijira daga garin fasikanci zuwa ga garin da ake tsayar da addini. Akwai wasu garuruwan da zaka samu garuruwa ne na musulmi, ana tsayar da sha'air na musulunci a garin, ana kiran sallah, ana sallar jam'i, ana sallolin juma'a, gari ne na musulunci, amma fasikanci yayi yawa ta wani sashi. Idan ka duba gidajen karuwai, gidajen giya, gidajen kaza, abubuwa na sabon Allah da alfasha yayi yawa a wannan garin. To mutum zai iya yin hijira daga wannan garin ya koma garin da ake tsayar da addini. An gane ko? Shi ma wannan wani nau'i ne na hijira. To sai mu dawo mu duba mu gani cikin waɗannan nau'ukan na hijira guda uku, wanne ne wajibi, wacce ce wadda ba wajibi ba. Hijiran farko da muka ambata, wanda shine hajru ma harrama Allah, kauracewa abin da Allah ya haramta, wannan wajibun ne ala kulli insan, wajibi ne akan kowane ɗan adam ya kauracewa abin da Allah ya haramta. Hatta a garin da ake tsayar da musulunci, to wajibi ne mutum ya kauracewa abin da Allah ya haramta. Yana cikin garin musulunci inda ake tsayar da musulunci, kuma ya kauracewa inda abin da Allah ta'ala ya haramta. Wannan hijiran wajibi ce. Nau'i na biyu shine al-hijratu min baladil kufri ila baladil islam, yin hijira daga garin kafirci zuwa ga garin musulunci. A nan malamai suka ce idan mutum yana da ikon ya bayyana addininsa, yana da ikon ya bayyana addininsa a garin kafircin, garinsu ne gari ne na kafirci, amma yana da ikon yi addininsa cikin yanci, to hijiran ba ta zama dole ba, bai zama dole ya hijira ba. Amma idan ba zai iya tsayar da addininsa ba, ba zai iya yin addininsa yadda ya kamata ba, saboda garin gari ne na kafirci, ba inda ake jam'i, ba inda ake juma'a, ba inda ake kaza, to na ya zama wajibi ya yi mai ya yi hijira. Idan yana garin kafirci, garin da suke ganin cewa gari ne da suke ba wa kowa 'yancinsa, suna cewa su gari ne na 'yanci, da haka kai musulmi ne amma za a barka damar ka yi ibadan ka yadda kake so, musulmi suna da masallaci, suna da komai, bai zama dole ka yi hijira ka bar wannan garin ba. Amma idan gari ne da ake hana wa musulmi su gudanar da addinin su, saboda gari ne na kafirci, a hana su yin jam'i, a hana su juma'a, a hana su idi, to a nan hijira ta zama wajibi, domin musulmi baya iya bayyana addininsa a wannan garin, to ya zama dole ya bar garin. Amma idan yana garin da suke cewa su masu ba da yanci ne, suna lissafa kansu a matsayin ƙasa mai ba wa kowa yanci, Don haka da gasken kuma yana da yancin, don akwai yancin baki kawai, da gasken kuma akwai yancin zai yi juma'arsa, zai yi komai addininsa, to bai zama dole ba ya yi hijira. Amma tare da haka yin hijiran shi ya fi, duk da bai zama dole ba, amma ya yi hijirar ya bar garin kafircin ya koma garin musulunci shi ya fi. Bai zama dole ba saboda zai iya yin addininsa, amma ya bar garin ya koma garin musulunci shi ya fi. To akan wannan sai mu fahimci cewa idan za a hana shi ya bayyana addininsa, to ya zama dole ya hijira, ko da garin da yake garin haihuwarsa ne, garinsu ne na asali, amma ba za a bar shi yi addininsa a garin ba, ya zama dole ya hijira ya bar garin. Amma idan gari ne ko da ba nashi ba ne, in dai har garin za a ba shi 'yancin ya yi addininsa, to ya yi hijira shi ya fi kamala, ya koma garin musulunci cikin 'yan uwan shi musulmi, saboda jin tsoron fitina. Amma kuma in ya ga zai iya tsayawa ya addinin sai wa 'ya'yansa tarbiyya, ya yi kaza, ya yi kaza, zai iya yin wannan, to ba dole ba ne sai ya yi hijira. Nau'i na uku kuwa, alhijratu min baladil fisqi ila badalil istiqama. Wannan shi ma yana da tafsili da malamai suka yi. Suka ce in kana yakhsha ala nafsihi min alfitna, idan yana ji wa kansa tsoron fadawa fitina a garin fasikancin da yake da zama, zai iya fadawa fitinan zina, mata sun yi yawa, zai iya fadawa fitinan shaye-shaye, zai iya fadawa fitinan kaza. Garin na musulunci ne amma fasikanci ya yawa, to shi ma suka ce wajibi ne ya hijira saboda gudun fitina. Amma idan baya ji wa kansa tsoron fadawa fitina, to nan ba dole ba ne sai ya yi hijira ya bar wannan garin. Ya so da dama ma zai iya kasancewa ya ci gaba da zama a garin yafi don ya yi da'awa, tun da gari ne na musulunci amma fasikanci ya yi yawa, to ya ci gaba da zama a garin don ya yi da'awa, ya assasa wurin da'awa, ya riƙa kiran mutane zuwa ga musulunci. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Allah ta'ala ya ce walladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim, su kuma waɗanda suka yi hijira sannan aka fitar da su daga gidajensu. Fitarwa daga gida ɗayan biyu ne, imma mubasharatan, ko dai ya zamo kai tsaye ne, an gane, mubasharatan kai tsaye a zo a ce kawai an kore ka, ka gama kayanka ka bar gari, a yi maka rakiya a kore ka. Wannan nau'i ne na fitarwa daga garinka ko daga gari, ko kuma ta hanyar a ƙuntata maka har dole sai ka bar garin, shi ma wani nau'i ne na kora. An gane wannan? Ko dai a ce ka fita ka bar garin, ko kuma a ƙuntata maka ta yadda ba za ka iya zama garin ba, dole ka bar shi, to shi ma wannan nau'i ne na kora. To ko dai ya zama mubasharatan bitardi, ta hanyar kora, ko kuma ya kasance an yi shi ne bitadyiqi alaihi, ta hanyar kuntata masa hatta ya khuruja, har sai ya bar garin. Sai dai cikin biyun wanne yafi tsanani? Na farkon ya fi tsanani, wanda za a kore shi a ce game kayanka maza maza ka bar gari, ya fi tsanani. Domin na biyun wanda kuntata maka za a yi dan ka bar garin, ta yiwa ka daure, ta yiwa ka daure ka yi haƙuri, ta yiwa ma ka samu wani guri ka ɓuya, ta yiwa ka ɗan gudu ka je wani guri ka laɓe. Wannan kuntatawar ba za ka fuskance ta ba saboda ka ɓuya a wani guri, kuma ka ci gaba da zama a garin. Amma a kore ka ta hanyar a kama mutum a ɗaure shi, ko a kama shi a abin a tasa ƙiyarsa gaba, wannan ya fi tsanani, ko da shiri ko ba shiri, kaga dole ya bar garin. Shi yasa malaman ilimi, musamman 'yan mazhabin Hanabila suke cewa duk wanda ya aikata abin da zai wajabta a yi masa haddi, kamar irin zina misali, sai ya ruga a guje sai ya shiga Makka, ya shiga cikin harami, to ba za a fitar da shi daga wannan haramin ba don a tsayar masa da wannan haddin, saboda ya je ya samu mafaka, ya fake da wannan harami din. Wa man dakhalahu kana amina. Da muka zo kan wannan ayar na yi wannan bayanin. Sai dai suka ce a kuntata masa don ya baro garin, a kuntata masa, a ƙi cin abinci da shi, a ƙi shan abinci sha da shi, a ƙi sayar masa, a ƙi masa magana, har sai gurin ya masa kunci, shi da kansa ya fito ya bar gurin saboda ƙasar ta masa kunci, sai a kama shi sai a yi masa haddi. Wannan shi yake nuna ashe kuntatawa din shi yafi me, shi yafi sauƙi fiye da kora. Shi yasa suka ce ba za a kore shi ba, dan in an kore shi an tsananta masa, maza maza a shigo ciki a kama shi a ɗaure, ko a kore shi, in a kama shi a kore shi, wannan ya fi tsanani fiye da a kuntata. In kuntata mashi aka zai iya daurewa ya ta zama ya ƙi barin garin, ko ya samu wani guri ya laɓe. Shi yasa na farkon ya fi tsanani, a kori mutum a tasa ƙiyarsa gaba, A kore shi daga garinsa ya fi tsanani fiye da wanda aka kuntata masa ya bar gari saboda wahala. Kenan sai mu fahimci akwai bambanci tsakanin wannan da wannan. To shine Allah ta'ala ya ce wa ukhriju min diyarihim, kuma aka fitar da su daga gidajensu. Diyarihim ɗin nan yana nufin gidajensu da suke zaune a ciki, sawa'un gidan haya ne ko gidansa ne na kansa. Domin gidan haya ma ana kiransa gidan mutum, duk inda kake haya za a ce gidan wane. To gidansa ne ko gidan haya, aka fitar da shi daga wannan gidan. Wa uzu fi sabili, aka kuma cutar da su akan hanya ta, inji Allah. Tare da cewa an fitar da su daga gidajensu, sannan kuma aka bi su da cutarwa akan hanyar Allah, aka bi su da cutarwa akan addinin Allah, kamar abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yayin da ya kasance yana sajada a ƙarƙashin Ka'aba. Wasu mutane daga cikin Qurayshawa suka je suka ɗauko mahaifar wata raƙuma, suka zo suka ɗora masa a bayansa saboda cutarwa. Hadisi yana cikin Muslim, Kitabul Jihadi was Siyar, babu ma laqiya nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, ba abin nan babu da yake magana akan abin da manzo Allah ya fuskanta, da lamba ta 1794. Hadisi ne tabbatacce. To kaga wannan iza ne, cutarwa ne, duk da ba darar ba ne. An gane, dan an dora maka mahaifar raƙumi ba abin da zai cutar da lafiyarka ko wani abu, amma dai iza ne, aziyatun ne lahu, cutar da shi ne, wani nau'i ne na aziya. Haka kuma sahabbai da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an cutar da su da nau'in cutarwa iri-iri, cutarwar da kowa yana da tarihi akan abubuwan da suka faru. To wannan sai ki nuna maka cewa shi cutarwa akan hanyar Allah yana ƙarawa mutum lada, yana ƙarawa mutum lada. Kuma abin da zai ginu akan wannan, ashe ya kamata ga mutum idan an cutar da shi saboda Allah ya yi haƙuri. In dai dan Allah ne, akan hanyar Allah ne aka cutar da kai, akan addinin Allah ne aka cutar da kai, akan abin da ya shafi ibada ko akan abin da ya shafi wani abu na da'awa, akan hanyar Allah aka cutar da kai, ko ƙarya ko aka maka ƙazafi ko kuma abin da aka maka gaya maka bakar magana ko wani abu da ranka bai so ba, ka yi haƙuri. Saboda wannan haƙurin shine zai girmama ladan mutum. In dai har yana son lada, to fa dole sai an cutar da shi, domin duk wanda ya kama hanyar Allah to zai fuskanci cutarwa. Shi yasa Allah ya ce kuma aka cutar da su akan hanyata, wa qatalu wa qutilu, kuma suka yi yaƙi kuma aka kashe su. Na akwai kirawoyi guda uku, akwai qatalu wa qutilu, qatalu wa qutilu, wanda qatalu wa qutilu qira'a ce ta Ibn Kathir da Ibn Amir, wadda malai ya karanta qatalu wa qutilu qira'a ce ta jumhur. Sannan akwai wa qutilu wa qatalu, akai taqdim da ta'khir, wa qutilu wa qatalu, ita kuma qira'a ce ta Hamza da Kisa'i da Khalaf. Duka kusan ma'anansu ba wani bambanci. Faɗin sa qatalu ma'ana suka yi jihadi, suka yaƙi kafirai. Da ya ce kuma wa qutilu aka kashe su, ma'ana suka yi mutuwar shahada a filin yaƙi, kafirai suka kashe su, suka yi mutuwar shahada. Amma faɗin sa qutilu wa qatalu kamar irin na farko ne, ba bambanci, sai da an yi taqdim ne da ta'khir. Amma faɗin sa qatalu wa qutilu, qutilu ɗin nan ya fi tsanani saboda an sa wani abu na tashdidi a ciki, kamar faɗin Allah ta'ala wa qutilu taqtila, kuma ku kashe su kashewa duk inda kuka same su. Kenan at-taqtil ashaddu min mujarrad al-qatl, taqtil ya fi tsanani fiye da mujarradin kisa. Kenan akwai nuna falalar yaƙi fi sabilillah, akwai kuma nuna falalar a kashe ka akan hanyar Allah. Domin yaƙi fi sabilillahi shi yake samar da tamkini, shi yake samar da aminci da tamkini, yake tabbatar da addini, yake samar da yanci. Sannan mutuwa a filin yaƙi kuma shi yake samar da shahada. Kowannen su falala ne. Sannan kuma ga kankarar zunubi, kankarar zunubi da Allah zai faɗa nan gaba, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zuwa ƙarshe. Idan muka zo darasi na gaba insha Allah za mu tashi la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum, kenan sakamakon da za su samu. Yanzu mun faɗi abin da suka fuskanta, abubuwa sifofi guda biyar da Allah ya ambata, to kuma zai zo ya faɗi sakamakon su. In mun zo darasi mai zuwa insha Allah ma yi karatu akan wannan. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim mubarak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.